لله نحمده ونستعينه ونستغفره لأنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi Muhammad bil Hujja fi bayan al-Mahajja na al-Imam Abul Qasim At-Taymi rahimahullah, wanda wannan shine ad-darsu sabi'u zamanmu na ainihin 17, bisa hukunci da zartarwa na Allah subhanahu wa ta'ala. A wayewar yau Allah ya hukunta rasuwar wasu gudunmawa mai ƙarfi wajen yada addinin Allah subhanahu wa ta'ala da yada fahimta ta magabata na ƙwarai. Akwai ashe da'iyar Islam Ash-Shahal, ɗaya ne daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen karantar da mutane da maida su bisa turba, bisa tafarki na magabata na ƙwarai a ainihin Labanan. Sheikh Abdulrahman As-Suhaim ɗaya ne daga cikin wallah da ƙoƙarin shigar da waɗanda suke ainihin ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci, musamman da yakan shigo nan yankin da ya shafi al'afarika. Ɗalibi ilm ne, da'iya ne. Sannan daga ciki akwai Ibn Abdulhamid Al-Halabi rahmatullah alal jami' wanda shi ma Allah ya masa rasuwa a yau a sakamakon wannan matsala ta corona, wanda a wannan shekara an samu rashe-rashe masu yawa, an samu rashe-rashe masu yawa daga cikin waɗanda suka lazimci a Shekul Albani rahimahullah, kuma makusantansa waɗanda suke keɓantattu cikin wanda suke ɗaliban ilimi masu ƙwari a harkar abin da ya shafi ilmin hadis, wanda shi da kansa Shekul Albani rahimahullah ya yaba masa akan haka. In muka koma littafin An-Nasiha da bargaza da ya yi game da takhariji da tahqiqi da ya kirawo, da kuma aikinsa kan littafin Riyadus Salihin da ainihin al'allamatu Nawawi rahmatullah alal jami', to anan za mu ga Shekul Albani ya yaba masa ƙwarai da gaske. To haka za mu ga cikin Silsilatul Ahadith Sahiha wa Shay'un min Fiqiha wa Fawaidiha na 7, nan ma za mu ga ya yaba masa ƙwarai da gaske, ya nuna ƙarfinsa da ƙwarewarsa abin da ya shafi harkar hadisi. To Allah ya yi masa rasuwa, wanda ya yi kira zuwa ga sunna kuma ya yi yaƙi zuwa ga rushe bid'a a rubuce da magance. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu kurakuransu, zamiya da tuntuɓe da suka samu kan wasu masail, Allah ya yafe musu wannan kurakuran da suka samu, kuma Allah ya ɗaukaka darajarsu, Allah ya riskar da su tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ragowar wato ainihin bayi na Allah na kirki wanda suka karar da rayuwarsu wajen kiran mutane zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya rasu yana da shekara 62 a duniya, Allah ya yi masa rasuwa, wanda sababi da ya jawo shi zuwa ga harkar karatu musamman na abin da ya shafi hadisi shine littafin Ash-Shaykh Al-Albani Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha As-Sayyi fil Umma, mujalladin farko da aka fara bugawa. Shi ya gani a wata maktaba. To lokacin da ya ga littafin sai yake ɗaukan Ash-Shaykh Al-Albani rahimahullah yana daga cikin malamai magabata wanda suka shuɗe a baya, ba ma malamin yanzu ba ne.
Daga baya kuma sai littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. To wannan littafin ya ba shi gudunmawa mai girma mai ƙarfi wajen jawo shi zuwa ga san hadisi da kuma ƙoƙarin neman iliminsa da ƙoƙarin ba da lokaci da rayuwa a kansa. Wanda bayan littafin Alƙur'ani shine littafi na farko da ya shigar da shi a maktabarsa, a labirarinsa. Daga Al-Mushaf sai Sifat Salatin Nabi. Kamar Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini hafizahullah, shi ma littafin Talkhisu Sifat Salatin Nabi shi ne littafin da ya jawo hankalinsa zuwa ga wato ainihin harkar hadisi. Ya ga Sifat Salatin Nabi ana saidawa, to amma ba shi da kuɗin da zai iya siyan littafin. Saboda haka sai ya siya shi abin da ya shafi talkhisu Sifat Salatin Nabi sallallahu, wanda ya yi magana mai tsayi akan haka a muƙaddimar littafinsa Tanbihul Hajid fi ma waqa'a min an-nazari fi kutub al-amajid. To haka shi ma Sheikh Ali al-Halabi rahimahullah, shi ma abin da ya faru kenan. To kuma a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Sheikh Al-Albani da aka tambaye shi suwaye waɗanda kake gani cewa suna da ƙarfi a harkar hadisi a bayanka, to sai ya ambace su, ya ambaci Ali al-Halabi da kuma Abu Ishaq al-Huwaini hafizahullah wa rahima Ali al-Halabi. To don haka ya ba da gudunmawa mai ƙarfi ƙwarai da gaske. To amma mutum bai rasa samun zamiya kan wasu ababe, to wannan bai bayuwa zuwa ga cewa a fidda mutum min ahli sunna wal jama'a, ko a fidda shi daga cikin wanda suke kira zuwa ga tafarkin magabata na ƙwarai a sakamakon wani abu da ake gani ya samu na zamiya don wasu daga cikin malamai sun yi magana a kansa. To wanda wannan shi ya bayu wulatu tabdi' suka hukunta bayani wanda yake hukunta farin ciki ma da murna game da ainihin mutuwarsa, shi a Sheikh Ali al-Halabi rahimahullah wa gafara lah, wanda wannan jahilci ne da kuma rashin sanin mai addini da kuma rashin sanin yaya tsari na magabata yake, yaya magabata suke gudanar da al'amuransu game da abin da ya shafi masailul jarh wa ta'dil. Dan samuwar wani malami ya yi magana ko wasu daga cikin malamai sun soki wani kan wani abu da ya fada cewa ya zama ɗan bid'a, to wannan baya hukunta cewa ya zama ɗan bid'a ne. Dole sai an bi diddigin dalili. To amma su tsarin waɗannan mutane batattu, Allah ya tsare mu daga sharrunsu, Allah ya tsarkake duniyar musulunci gaba ɗaya daga gurɓatattun mutane irin waɗannan, mutuƙar ba masu shiryuwa ba ne. Domin mutane ne khubasa laisu bi shay, ba su zanto bisa kan komi ba. To amma saboda yawaituwar aljahal, jahilci cikin al'umma, to wani zai iya ruɗuwa ya ɗauka cewa abin da ake faɗi cewa daidai ne ko gaskiya ne, wanda kuma fil haƙiƙa zalunci ne da kaucewa wato ainihin tafarkin magabata ɗin na ainihin ƙwarai. Al-imam al'allama Abu Ishaq Ibrahim bin Musa al-Garnati al-Shatibi rahimahullah, wanda ya rasu hijira tana da shekara 790. A littafinsa Al-Muwafaqat yake cewa tushen bata wato shine mai da maganar malamai da zanto kamar maganar Allah, kamar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda malamai sun ce kaza kawai shi kenan, wane ya zama ɗan bid'a. To wannan shi ne babban abin da ya bayu zuwa ga waɗannan mabarnata suka fada cikin wannan ruɗani da cikin wannan taɓarɓarewa da lalacewar al'amura, da sunan kuma as-salafiyya kadhiban wa zuwa, bisa ƙirƙira da ƙarya cewa wai wannan shine tafarkin magabata Na ƙwarai, kuma suna danganta kansu zuwa ga haka, wanda wannan bata ya saba wa tafarkin magabata na ƙwarai. Magabata ba haka suke ba, saboda al'allama Abdurrahman bin Yahya al-Muallimi rahimahullah a littafinsa at-Tankil lima fi ta'anib al-Kawthari min al-abatil yake cewa idan aka yi tajarih, aka ce wani kaza ne, masalan ɗan biɗa ne, ko ba za a karɓi ruwayarsa ba, ko wani abin da yake mai kama da haka, ya ce ba haka kawai za a ɗauki maganar ba, ko kuma a'a wane ahalus sunna ne, ko wane za a karɓi ruwayarsa, ko wani abu mai kama da haka. Ya ce to za a duba shi mutumin da ya yi wannan maganar wajen tajarihi ga shi wane, sai a ga cewa shin babu wani abu na ƙiyayya ko na saɓani ko na matsala tsakaninsu. Shi kuma wancan da ya ce wane min ahli sunnati wal jama'a, wane yuhtajju bih, za a kafa hujja da shi, to za a duba shin babu wani abu na soyayya tsakaninsu ko wani abin da yake mai kama da haka, domin nuni akan cewa son zuciya yakan shiga ciki. Shi yasa za mu ga ko da a lokacin magabata za mu ga haka malamai suke bin kowace magana su azata a bisa inda ya dace. Ba wai kawai dan an ce wane majruh an yi tajarihinsa, kuma wanda ya tajarihin nasa malami ne ba, kawai sai a karɓi maganar a gina hukunci a kanta. A'a, malamai bin diddigin dalili suke yi, su ga shin ya magana take. Ko da kuwa a baya sun tafi akan maganar, to za ga suna ci gaba da bin diddigi su ga yaya maganar take, shin karɓaɓɓiya ce ko ba karɓaɓɓiya ba. Masalan mu ɗauki Aban bin Ishaq al-Madani rahimahullah, wanda Aban bin Ishaq al-Madani Abul Fath al-Azdi ya ce matruk ne. Idan aka ce matruk, ana nuna mutumin da malaman hadisi suka haɗu kan cewa mai rauni ne, la yuhtajju bih, ba za a kafa hujja da shi ba. To a az-Zahabi rahimahullah a littafinsa Diwanu Du'afa sai ce matruk, ya tsaya iyana taqalidan ga maganar wanda ake kira da Abul Fath al-Azdi rahimahullah. Amma a littafinsa kuma Al-Mughni fi Du'afa, nan kuma sai ce matrukun qalahu al-Azdi, sai ce matruk ne, amma wannan magana Azdi ne ba ta ba ni ba. A littafinsa kuma Al-Kashif fi ma'rifati man lahu ruwaya fi al-kutub as-sitta, anan sai ce fihi lin, fihi lin, ka gani ya ƙara sokowa ƙasa cewa yana da ɗan rauni. A gan yana da ɗan rauni kenan, waccan maganar ya fara mai ja baya a kanta. To da ya zo kuma littafinsa Mizanul Li'tidal fi Naqd Rijal, kun ga sunan littafin ba, Mizanul Li'tidal fi Naqd Rijal, ma'auni wanda yake daidaitacce cikin naƙadin mazaje, wato fallasa mazaje da bin diddigin kowane mutum a fito da al'aurarsa a bayyana cewa matsayinsa kaza, matsayinsa kaza, matsayinsa kaza. To anan sai ya ce bacin ya kawo maganar shi Abul Fatih Azdi cewa matruk ne, sai yake cewa yaya za a ce matruk ne bacin Ahmad wathaqahu, ya wathaka shi, wane ya wathaka shi. Ƙarshe sai ce shi Abul Fatah al-Azdi yusrifu fil jarhi, yana wuce iyaka wajen jarhi. Ka gane sai me? Sai yi watsi da maganarsa, sai yi watsi da maganarsa. Sai mu dawo Al-Hafiz Ibn Hajar, shi kuma da ya zo a littafinsa Taqrib at-Tahdhib sai yake cewa thiqatun, thiqatun Shi wa ɗin kenan? Aban bin Ishaq al-Madani. Sai ce takallama fihi al-Azdi bila hujja. Azdi yayi magana akan sa amma babu hujja akai. Kaga nan mai sai watsar da maganarsa. Malami irin Ibn Hajar, kuma ka duba malinta irin ta Abu Fatah Azdi, amma ya watsar da maganarsa saboda ta saba wa ka'ida. To ina a yau dan wani malami yayi ijtihad, yayi ƙoƙari ga wani abin da ya bayyana gare shi, wannan ba bisa an kyauta masa zato cewa ba son zuciya, ba hassada, babu rigima ta saɓani na zamantakewa, ba kaza ba kaza ba kaza, an ɗauka cewa malami ne mai tarin ilimi, mai tsoron Allah, mutumin kirki, yayi ijtihadi, an ajiye maganarsa, a ɗauka kuma cewa hakan ya hukunta kai ma ka zama ɗan bidi'a. To kaga wannan tafarki ne na ɓata, ba tafarki ba ne na shirya. Wanda ababen wasu zaka ga in ka bibiya zaka ga umur ne shakhsiyya, rikice-rikice ne kawai na saɓani, amma sai aka juya shi aka maida shi mai umur diniyya, al'amura na addini, al'amura na addini. To wannan kaga dole a kula da wannan. An gane da kyau? Mu ɗauki wannan matsalan shi ma Thabit bin Aslam al-Bunani, shi ma an taɓa shi da Az-Zahabi ya kawo shi a littafinsa Mizanul I'tidal fi Naqd rijal, sai yake cewa fi Thabit ne kasmihi, tabbatacce ne. Ma'ana me ake nufi da Thabit? Tabbatacce. Sai ce Thabit ne kasmihi, tabbatacce ne kamar yadda yake a sunansa. Saboda haka ba za a waiwaici maganar wanda ya taba shi ba, saboda mai ba ta da hujja. To wani lokaci kuma za a iya samun kuskure ne ma na fahimta. Wanda ya kawo magana shi ne ya kawo ta a kaikaice, ba haka abin yake ba. Don haka sai a gina hukunci kan wannan maganar da aka kawo ta a kaikaice cewa malam wane ya faɗa ga wane, to wasu kuma su ma sai su tafi akan wannan cewa ai wane ɗan bidi'a ne, wane karkatacce ne, saboda malam wane ya kawo magana ga malam wane. Mai yawa kuma inda za a bi diddigi sai a tarda cewa maganar ba haka take ba, kuskure ce. Wannan yana faruwa tun a baya. Mu ɗauki wannan Ubaidullah bin Abdulmajid al-Hanafi rahimahullah. Al-Imam al-Uqayli a littafinsa mai suna Kitabu Du'afa ya kawo daga Yahya bin Ma'in Abu Zakariya Imamul Jarh wa Ta'dil kan cewa Ubaidullah bin Abdulmajid al-Madani laysa bi shay, shi ba komai ba ne, ma'ana ba a kafa hujja da shi ta kowace fuska. Kuma ya kawo wannan magana ta hanyar almajirin shi Yahya bin Ma'in, wanda shine Uthman bin Sa'id ad-Darimi rahimahullah. To da Az-Zahabi ya tashi shi ma sai kawo maganar a haka a littafinsa Mizanul I'tidal fi Naqd rijal, kan cewa mai ga abin da Yahya bin Ma'in ya faɗa kanwa kan Ubaidullah bin Abdulmajid al-Madani. Kaga yayi ya gina hukunci kan takalidi da yi bisa ga maganar al-Uqayli da ya kawo. An gane? To idan kuma ka koma tarihu Yahya bin Ma'in bi riwayati Darimi, sai ka samu nan maganar Yahya bin Ma'in akan shi Ubaidullah bin Abdul Majid al-Hanafi cewa laysa bihi ba's, babu laifi, za ka ba hujja da shi. Abin da ya faɗa kenan. Da haka waccan maganar babu ita kwata-kwata, kuskure ne, imma ya zanto na nusuka wa imma ya zanto a'a wajen rubutawa da ka da al'uƙaili yayi Sai ya samu zamiya, sai ya ɗauka cewa laysa bihi ba'as ya ce laysa bi shay. To haka al-Imam Abu Hatim ar-Razi shi ma a Kitabul Jarh wa Ta'dil shi ma haka ya faɗa, yace babu laifi game da shi, za a kafa hujja da shi. To haka Az-Zahabi bacin ya kawo wannan magana ta hanyar shi Uthman bin Sa'id ad-Darimi zuwa ga Yahya cewa ya ce laysa bi shay, dogaro ga abin da al-Uqayli ya kawo fi kitabul Du'afa, sai kuma ce malamin mu ya ce al-Mizzi, yana nufin a littafinsa Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal, cewa wato ainihin Uthman bin Sa'id ad-Darimi ya ji daga malaminsa Yahya bin Ma'in ya faɗa akan shi Ubaidullah bin Abdul Majid cewa laysa bihi ba'as, ba shi da wata matsala, za a yi mai za a kafa hujja da shi. Kaga me ya bayu aka samu wannan kuskuren takalidi gawa ga al-Uqayli? Wanda bai fahimci wannan ba, yanzu in ya samu hadisi ko asar wanda ya biyo ta hanyar Ubaidullah bin Abdul Majid al-Madani, sai mai sai ya raunana shi, dogaran cewa al-Uqayli ya ce Yahya bin Ma'in ya ce laysa bi shay, wanda bacin ba haka bane. Shi yasa shi kansa Zahabi a littafinsa Al-Mughni fi Du'afa sai ce thiqatun. Haka kuma a littafinsa Diwanu Du'afa nan ma sai ce thiqatun, thiqa ne. Kaga yayi watsi da me da waccan magana cewa ba magana ce tabbatacciya ba. To haka malamai suke bin abubuwa suke tantancewa. To amma waɗannan lalatattun mutane karkatattu ba sa gane wannan, ba sa gane wannan, saboda ilmul jarh wa ta'dil yana buƙatar ababai da dama. Daga cikin ginshiƙan ababen da yake buƙata shine ilimi yalwatacce mai faɗi. To su waɗannan ko kaga jahilai ne, ba su ma san mai ilimin ba, ba su ma san inda ilimin ya dosa ba. Da haka duhu ne yake jan duhu. Sannan ilmul jarh wa ta'dil yana buƙatar tsoron Allah da taka tsantsan da gaskiya da bin diddigi da rashin gaggawa. To su waɗannan in ka bibiye su za ka tarar ƙoƙari ma ake su mazan mutanen kirki su a karan kansu. Balle har batun su suna cewa wane kaza ɗin bid'a ne, ko wane sururi ne, wane kutubi ne, wane ikhwani ne, ko wane kaza, ko wane kaza, ko wane kaza, ko wane kaza. Idan Ash-Shaykh Rabi' hafizahullah shi ya kai matakin saboda wasu dalilai suka bayyana gare shi ya ce wane kaza ɗin bid'a ne, to kai ka kai matsayinsa, ka kai matsayinsa. Kuma shin kana da dama da matsayi irin nasa? A wata ƙasa yake rayuwa? Za ka duba a ƙasa ce Darut Tauhid was Sunna, wanda a can abin da yake baƙo shine bid'a ne, amma munan abin da yake baƙo shine mai sunna ne. Hatta wanda suke dangantuwa zuwa ga sunna ne, idan ka fiye mai duwa zuwa ga sunna ɗin da karkatuwa zuwa gare ta, sai ka kana samun mai tsangwama daga wurinsu. Gwamnatin ƙasarsu game da lamuran addini suna ciki ko ba sa ciki? Suna ciki. Amma nan fa babu. Suna da dama ta ilimi da abubuwa da dukkan malamai, babu wannan. Baka karanta komai ba, baka san komai ba, jahilci. Kuma tare da haka fa akwai ababen da aka samu na kurakurai da yawa tattare da su waɗannan bayin Allah ne wajen tajarih ga wane zanto ba haka ba. To saboda haka tsari ne na ƙungiyanci da ra'ayin riƙau wanda ya ginu kan jahilci da kuma son zuciya. Waɗannan masu hayaniyar cewa su salafawa ne na gaskiya kazibar mazuwan, babban abin da ake buƙata shine su ma zauna gaban ɗaliban ilimi su koyi menene ma ilimin tukunna. Mutanen da a babi na tsarki sai mutum ya fama kwangwabakon baya, babu tahara. To amma yanzu yana ɗaukan masaloli masu girma Wanda manyan malamai a da can ma tsoro suke ji, amma yanzu jahilai wanda ba su ma san me suke ba sun zo suna kutse ciki, suna bid'antar da bayin zulmatun ba'dha ko ka ba'd. To wannan shine abin da yake faruwa. Abin da yake bayuwa ba su cancanci a yi magana a kai ba, amma saboda haƙƙi na musulunci kuma haƙƙi na ƴan uwantaka ta musulunci, iyayen da ya ga an zalunci ɗan uwanka dole kai magana. Hadisi ne fi sahih Bukhari, manzo Allah ke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman. Kuma idan baka yi magana ba, in ka ji barna, to sai su ɗauka cewa baka da abin da zaka faɗa ne, saboda abin da suka faɗa gaskiya ne, shi yasa ka ƙi magana. Idan kuma ka bi su a hankali, ka ja su a jiki, sai su ce ai tsoro ne, eh bayan da za ka yi ne kana tsoro. Kamar yadda a baya da yawansu sun kakka mun ziyara, na kyautata musu zato, duk da yake na fahimci jahilai ne, amma bisa kyakkyawan zaton cewa kada a yi sabuwar wata boko haramun ɗin kuma kada a tura musu shaidan, a ja su a jiki, ana hulɗa da su, ana nuna musu yadda abubuwa suke. Mai yiwuwan Allah ya so su da shari'a sai su gane, saboda fi awwal amr na ɗauka da gaske addini suke yi, sai na gane tafiya ce ta munafurci, ta ƙarya, ta yaudara, ta rashin gaskiya. Duk wani wanda suka san ya san me yake yi, to sai sun yi ƙoƙari sun nemo wani abu sun soke shi dan a kawar da shi. Idan ba a kawar da shi ba, to ai ba za su samu damar su zanto su ne jagorori ba. Shi yasa duk wani mai mutunci sai sun zama masa da mutunci, saboda a waye gari su zanto su ne jagorori, su zanto su ne makoma. Amma idan ana kallon cewa wane salafiyun ne, a bisa tafarkin magabata na ƙwarai yake, to su ba za a wawace su ba, wajensu za ana komawa. To ya za a yi su ɓata idan ya zanto su ne jagororin? Bacin jahilai ne, ba su ma san me suke ba. To wannan shi ya bayu. Sannan idan ka zo ka yi magana ta faɗin gaskiya, ka fito da abubuwa ƙarara, sai a ce kuma kana sukan malamai. Sai ka rasa suwaye malamai, suwaye malaman. To kaga mushkila ta takalidanci kenan da kuma son zuciya. An riga an ɓata abubuwa, an rusa tsari na tafiya da yadda abubuwa suke da soke-soke. Akwai wata magana da wannan ya yi, Muhammad bin Ghazali, duk da karkatarsa da inhirafinsa da zamiyarsa, amma magana ce mai kyau. A littafinsa Al-Fasadu Siyasi fil Mujtama'il Arabi wal Islami, an gane ba, wato yake cewa wata rana ya gamu da wani mutum da gemu da ɗagaggen wando. Ya ce alamun mutumin dai kamar ya dawo ne daga Saudiya, minas Saudiya ya dawo ko daga Umara. Sai yake cewa kai ne Muhammad bin Ghazali, wannan Al-Ghazali al-Mu'asir, ba wancan Abu Hamid al-Ghazali ba wanda ya rasu 505, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Abu Hamid al-Ghazali. Wannan ya rasu hijira tana da shekara 1400 da ainihin 17 ya rasu. Sai yake cewa na karanta a wani littafi an ce kai kana inkarin hadisan manzo Allah, ba ruwanka da hadisan manzo Allah. Sai yake cewa ai ina da littafi kuwa, Khuluqul Muslim, ɗabi'un musulmi, ka karanta shi? Yace na karanta. Ce hadisai nawa ka gani? Sama da hadisi 1000 na sa a cikin littafin. To wanda ya sa hadisi 1000 game da ɗabi'a kawai ta mutum musulmi wanda ya kamata ya siffanta da ita, to wannan za a ce baya riko da hadisan manzon sallallahu? To kaga siyasa kenan, harbu shari'at, wato a yaƙi mutum ta fuskar mai yaɗa ƙarerai game da shi, wanda ni ma an zalunce ni da yawa ta wannan fuskar, kuma zaluncin ya zo ga da yawa daga waɗanda suke dangantuwa ga sunna, wanda ana gani ma kamar a bisa tafiya ɗaya ake, saboda cutar hassada da ƙiyayya ta kama zukatansu, suka yi ta mun ƙarya da ƙarerai da yaɗa shirri a kaina. Ai kar ku saurare shi, ba shi da aiki sai zagin malamai.
Karatun ma ba shi da shi, ai kaza ne, ai kaza ne, abubuwa na ƙarerai. Sai mutum ya zo ya saurara sai ce, shi ne ko wanda ake faɗa ɗin kuwa? Anya shi ne? Idan an rasa me za a gaya masa sai a ce ai ya fara gyarawa ne daga baya. An yi wannan ƙarerayin da yawa daga cikin masu ƙarya cewa su ba sunna suke a nan garin Kano, har Boko Haram an jingina, ba irin abin da ba yi ba, da ƙarerai da sharri, wanda inda suna tibi sun ce ba kama suna, to wannan kawai shi ne. To haka abubuwa suke. To da haka tsari ne na siyasar duniya. Amma in ya tabbata mutum ya karkacewa abin da yake na gaskiya, a tabbatar da ya karkacewa abin da yake na gaskiya bisa ilimi, bisa dalili, bisa hujja, ba bisa son zuciya ba, ba bisa zalunci ba, ba cewar mutum fanin mai karewa ne, mai mutuwa ne, mai gushewa ne, to wannan sai ya bayu ya zanto shi ma zance din fanin bi fana'i, mai karewa ne, mai gushewa ne, mai zantowa babu ne saboda karewa shi ma abocin zancen, wanda shi ne mutum, shi ma zai zanto babu. Saɓani shi Allah subhanahu wa ta'ala, shi Allah daman yana nan, ba a taɓa yin lokacin da babu shi ba. To da haka zance sifarsa ne, to haka zancen Allah ba shi da farko, haka ba shi da ƙarshe. Wa wasafa wajahahu, kuma Allah ya siffanta fuskarsa, faƙala sai ya ce kullu shay'in halikun, kowane abu halikun mai hallaka ne, abin nufi mai mutuwa. Kamar yadda ya ce inimru'un halaka, ai inimru'un mata, kowane abu halikun mai mutuwa ne, illa wajha, sai shi Allah subhanahu wataala shi ne wanda yake wanzazze baya mutuwa. To kaga wannan dalili ne akan me? Akan wanzuwar Allah subhanahu wataala. To kenan siffanta Allah da siffa ta magana sakamakon samuwar ababen halitta da magana, wannan bayan na mai daidaita Allah da ababen halitta. Saboda me? Saboda su ababen halitta suna da farko kuma suna da ƙarshe, amma shi Allah ba shi da farko ba shi da ƙarshe. To da haka dukkan abin da ya shafi sifa ta shi Allah subhanahu wata'ala, kamar sifar zance ɗin, to shi ma wannan zancen ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Domin alkalam, an gane ba, aini sifati far'un aini kalami fi dhat. To wannan illa wajahu wani istisna'i, wani istisna'i na? To idan muka ɗauki cewa a matsayin alistisna ne wanda yake munqati, sai ya zanto kenan kullu shay'in halikun illa wajha, ay lakin wajhu. Sai ya zanto Allah bai cikin me shay'in kenan, bai cikin me shay'in kenan. Idan ko muka ce a'a alistisna anan muttasil ne, sai ya zanto kullu shay'in halikun illa wajha, kenan Allah yana cikin shay, tunda shi ma Allah mai samamme ne, akwai shi. Kamar yadda ce qul ayyu shay'in akbar shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum. Allah ai shi akwai shi, samamme ne. Sai ya zanto an ce illa an ware Allah, duk da shi ma yana cikin mai samammun, amma an ware shi saboda samuwarsa ba irin samuwar samammu ba ce. Su samammu Suna da farko, suna da ƙarshe. Shi ko Allah samuwarsa ba farko ba mai ba ƙarshe. Ta wannan fuska ne. To amma abin da yake daidai a listisna ne munqati. To yanzu mu ɗauki mas'alatul listisna kaɗai, mu ga yadda malamai suke ƙoƙarin tattaunawa akan ta. Yanzu mu ɗauki a abin nan Abul Abbas Ahmad bin Idris Al-Qarafi ya yi littafi sukutun mai suna Al-Istighna'u fi Ahkamil Istithna. A ciki sai da ya kawo mas'ala ɗai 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 har 400 a kan batun illa ba al-istisna. Sannan sai da ya kulla babi ɗai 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 har 51, wanda littafin an buga shi bisa taƙiƙin wannan ɗaya daga cikin dakatira game da risalar ta doktora. Littafin ya gabatar a matsayin risala ta fuskar taƙiƙinsa Baha. To haka a littafinsa Al'idul Manzum fil Khusus wal Umum, nan ma ya tattauna akan batun mai al-istisna ne. Yayi magana mai tsayi har ma inda Allah yake cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Illa iblisa, to wannan listisna din muttasil ne am munqati? Idan muka ce muttasil ne, kenan shedan yana cikin mala'iku. To ne ta kawo fuskoki. To ai can an ce kana min aljinni. Ah, to ai su ma mala'iku Allah ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba wa laqad alimatul jinnatu innahum lamuhdarun. Ka kamar da al-Farra littafin Ma'ani al-Qur'an, haka kuma at-Tabari ya kawo fi Jami'il Bayan an Ta'awili ayil Qur'an cewa mala'iku ake ne. Me yasa aka ce musu aljanna? Saboda ba a ganin su. To shi ma an gaya masa haka saboda ba a ganin su. Ai daga nan aka samu me? Aljunna. Ittakhadhu aymanahum junnatan, garkuwa, saboda ai tana rufe ka. An gane ba? Daga nan aka samu me? Aljanna. Aljanna, inna balawna kama balawna ashabal jannati. Kaga albustan gona kenan, saboda tana rufe abin da yake cikinta da gayyakinta. Daga nan aka samu me? Jinna. Ka gane ba? Hauka an ce mata jinna saboda me? Saboda ainihin tana rufe hankali. Ma bi sahibikum min jinna. Daga nan kuma aka samu aljanin, jariri. An ce masa aljanin saboda yana ɓoye a cikin mahaifiyarsa. Wa iza antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Daga nan su ma aljanu ake ce musu mai aljinnatu da aljinnu, saboda suna ɓoye ba a gansu. Min aljinnati wan nas wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Yace to shi ma an ce masa kana min aljinni saboda duba ga wannan. To haka dai aka yi ta manganu wanda mun tattauna wannan mas'alar ina gani a tafsiri. To haka malamai suka ɗauki irin wannan yadda ake bin abubuwa. A littafinsa Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq, game da bambanci tsakanin ash-shahada da ar-ruwaya, sai da ya ɗauki shekara 8 yana bincike. Wanda Ibn Qayyim ko ya dunkule a kalmomi a littafinsa Bada'i'ul Fawaid game da al-farq baina shahada wa riwaya, cewa ash-shahada fiha at-ta'addud wa dhukuriyya wa riwaya ita kuma babu wannan. Idan aka ce ash-shahada, kaga ana buƙatar mai adadi da kuma mazantaka. Shi yasa shaidar mace ɗaya rabin mai sai an samu mata biyu sannan su zama daidai da shaidar namiji ɗaya. To amma a ruwaya ba babu wannan. Mace za ta ba da ruwaya a karɓa kai tsaye.
To kuma a wannan littafin nasu al-Iqdul Manzum fil Khusus wa Umum, akan wata ka'ida fa sai da ya shekara 20 yana bincike a kai, ka'ida ƙwaya ɗaya. To amma yanzu za ka ga jahilai wanda ba su san mai addini ba, daga zarar wani abu ya faru sai a ce wani karkatacce dan bidi'a ne, kutubi ne, hizbi ne, sururi ne, kai tsaye a 'yan sakwanni kawai, saboda jahilci ba san mai addini ba. Amma ga yadda malamai suke bin diddigi wajen bin abubuwa mataki kan mataki, saboda sun san mai ilimi. Allah ya tsare mu. Fa akhbara an fana'i wujuhil makhluqina, saboda haka sai Allah ya ba da labari game da karewar fuskoki na ababen halitta, abin ne mai su halittun gaba ɗaya cewa za su kare. Wa baqa'i wajhihi, kuma ya ba labari game da wanzuwar kansa subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Malam, na ce kamar wannan maganar ta cewa waje alubai da huwa bayan jannati nasaba.
Na'am.
Maganar da Ibn Qayyim ya yi a cikin Hadil Arwah kan ƙoƙarin cewa ba mala'iku ake nufi ba, ita ce magana ce mafi rinjaye.
Na'am. A wannan ai tarhul mas'ala kawai ne.
Na'am.
Ina jeho mas'alan ne dan ka san yadda malamai suke tattauna abubuwa ne.
Na'am.
Ba wai dirasatul mas'ala muke ba.
Na'am.
Yau in dirasatul mas'alar za mu yi, to kaga karatun wannan ba zai yi ba. Wanda shi ya sa ma a magana ta nace ina gani mun yi magana akan mas'alar a tafsiri. Kenan kaga ina maka ishara cewa in kana buƙatar me aka tattauna akai, to sai ka nemi tafsiri na aya, wanda ina gani shekara 10 baya kenan. A nan gidan makama shekara 10 baya kenan. To zaka ji me nace akai kuma ya abubuwa din suke. Daman dai dogaro ga hadisin Aisha radiyallahu anha wanda ya zo fi sahih Muslim, cewa an halicci mala'iku daga haske, kuma su aljanu an halicce su daga wuta, kuma an halicci annabi Adam daga abin da aka siffanta muku shi. An gane ba? To kaga a nan an bambanta cewa mala'iku daga me? Daga haske. Shi kuma kaga shaidan an ce daga me? Daga wuta. To wannan shine dai aqwa ma yustadallu bihi fi hadha al-bab. Amma dai mas'ala ce mai abin nan, mai faɗi, kuma an tattauna din akanta ƙwarai da gaske. Wanda inda zaka koma Jami'ul Bayan an Ta'wil al-Qur'an kaga bayanan shi a Tabari, zaka sha mamaki. Yawwa, ƙwarai kuwa. Yawwa, haka Mahasin Ta'wil na Al-Qasimi. Yawwa, kaga shi ma kai tsaye ya zaɓi cewa yana daga cikin mala'iku ne. Ƙwarai kuwa da sauransu. Wa wasafa nafsahu, kuma Allah ya siffanta kansa bisam'i da ji, wal basari da kuma gani. Faqala, sai ya ce laysa kamithlihi shay. Babu wani abin da ya zanto kama shi Allah subhanahu wataala. Wa huwa as-sami'ul basir, kuma Allah shine mai cikakken ji mai cikakken gani. Kaga a nan Allah ya kore samuwar kamanceceniya tsakaninsa da wani abin halitta. Mu duba ko mu gani, shay'un nakira, laysa nafyun, korewa. To kaga an-nakiratu fi siyaqin nafi ta'um tufidu al-umum, tana fa'intar da gamewa. Kenan shay'un kowane abin nan mutum ne, aljani ne, babba ne, ƙarami ne, dabba ce, dutse ne, itace ne, kowane abu ya shiga ciki. Babu abin da yake kama da shi Allah subhanahu wataala. To wannan wajen batun cewa kafin din a matsayin sila ce, tana aiki ko ba ta aiki, to shi ma wata magana ce wannan. An gane? To kuma za mu ga a nan an samu annafiyu ma'al ithbat, an kore samun kamanceceniya tsakanin Allah da halittunsa, sai kuma aka tabbatar da wata sifa wanda wannan sifar Allah ya ba wa wasu daga cikin halittunsa.
Wa huwa as-sami'ul basir. Allah shine as-sami'u, mai cikakken ji, kuma al-basir, mai cikakken gani. Kuma ya ce kul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Kaga cewa mutum yana ji yana gani. To ashe kaga yanayin jin mutum da ganinsa ba na mai ba yanayin jin Allah ba ne da ganin Allah subhanahu wataala. Da haka samun haɗuwar sifa ta fuskar suna, wannan baya nuna mai daidaituwa, baya nuna kuma kamanceceniya. Shine abin da malai yake nuna maka. Wannan kuma ya shafi dukkanin sifofi na Allah subhanahu wataala, wanda mun yi bayani a rana ita kan wannan. An gane? Wa akhbara, kuma Allah ya ba da labarin cewa annahu sami'un min kulli jihad. Lalle Allah shi mai cikakken ji ne ta dukkanin bangarori, ta dukkanin bangarori. Likullil aswat, ga dukkanin saututtuka duk yana ji subhanahu wataala. Shi yasa Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ya zo fi musnadil imami Ahmad bin Hanbal wa fi ghairi, qissatul mujadila, mata da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam take tattaunawa da shi game da mijinta, take sirranta masa. Ita Aisha radiyallahu anha ba ta jin abin da ake cewa. Ƙarshe sai Allah ya saukar da wahayi cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Allah har yaji sai ce ne alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda jinsa ya yi wuce dukkanin sautuka. To shine ba abin da Allah baya ji. Shine wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Shine sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhafun bil layli wa saribun bin nahar. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. To wannan kaga sai yake nuna cewa jin Allah ba irin ne, ba irin jinka ba ne. Domin kai jinka komi da komi ke ji? Ba komi da komi ke ji ba, yana da iyaka, yana da limit. Amma na Allah babu wannan. Sannan jinka kuma yakan iya samun matsala, na Allah ba baya samu wannan matsala. Ta iya zantowa gaba ɗaya ya zama da ma baka ji kwata-kwata, ko kuma ta zanto ta ɓangare ce, ma'ana kana ɗan ji kaɗan in an kusanto ka, saɓanin shekaru sun ba yawa ko saɓanin wata matsala ta faru da kai. Amma shi Allah babu wannan subhanahu wa ta'ala. An gane? Yanzu idan wani ya kira maka daga wurin da yake nesa, za ka ji? Ba za ka ji ba. Me yasa muke amfani da speaker a wajen karatu? Saboda ta taimaka mana mai wajen jiyar da mutane abin da muke faɗa. Haka ne? To ashe inda jin mutane daidai yake da jin Allah, za su buƙaci wannan? Ba za su buƙaci wannan ba. An gane? Ya ce basirun bi kullil ashiya'i min kullil jihad. Kuma Allah mai cikakken gani ne ga dukkan komi ta dukkanin ɓangarori. Lam yazal, bai gushe ba, yasma'u, yana ji, wa yubsiru, yana gani, wala yazalu kadhalika, kuma bai zai gushe ba haka subhanahu wa ta'ala. To ina gani sai mu tsaya nan. Wa bi hadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.